Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka gaya muku, muna garin Maraban Nyanya, inda gashi mun yi karo da Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala dai kowa ya san ɗan damba ne wanda ya lakaɗa wa Ali Kanin Bello kashi. Kuma a wannan lokaci gashi mun zo garin Maraban Nyanya mun yi karo da Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala, wannan naɗi an ce kana neman Ali Kanin Bello ruwa a jallo, haka ne?
Eh man, haka ne. Ai an sa mana damba da shi bai zo.
Wato tsoro ma yake ji kenan.
To haka take dama, ai ya ce za mu ƙara maimaita ko ba haka ba. To ai ni ina nan ina jira a zo a maimaita, ina nan ba gudu ba ja da baya ko da ba da kai ka sani ba.
Bahagon Mai Bulala, kai wa Ali Kanin Bello mugun kisa wanda a tarihinsa ba taɓa masa irin wannan kisa ba. Kuma da an ce kana shakka, tsoronsa kake ji, in ya tafi Katsina sai ka gudu Abuja, in ya zo Abuja sai ka gudu Kano, in ya zo Kano sai ka gudu Nasarawa. Eh, me gaske wannan batu, Bahagon Mai Bulala?
Kai wallahi ni dai wannan maganan ba ƙarya ce gaba ɗaya. Ya za a ce wai ya zo Abuja na koma Katsina, ya je Katsina na je Kano, ya je Kano na dawo Maraba? Ga wani ba haka ba ne. Mun haɗu da shi Katsina, an ce za a sa mana damban kuɗi, lokacin ne ya ƙure ko ya aka yi ba a sa mana ba. Kuma har na to Abuja, mun zo nan Abuja an sa mana damban kuɗi 150,000, an sanar da shi kuma ranar sati mai zuwa bai zo ba. Kaga ai ba laifi na ba ne, ina nan ko ba haka ba. To ga kuma wannan satin ma ya zo, mun ga dai hankali, amma dai Allah dai ba mu sa'a.
Amma wasu suna cewa wai kana shakkar Ali Kanin Bello tun daga lokacin da ka buge shi kake shakkar ƙara bashi dambe.
Kai wallahi mun yi dambe da shi ya kai sau nawa. Ranar ma abin da ya sa ba ma da shi zamu yi dambe ba, ya zo ya kama ne ya takura mu. Allah ya nuna mar ba amma Allah dole ko ba haka ba, na buge shi. Ba da yaron nan zamu yi dambe, shagon dogon inda ne ya koma kudu. To kawai shi ya zo ya nuna shi da shi za a yi dambe, kuma na ce to ya daure.
To me sirrin wani, me sirrin buge Ali Kanin Bello kai gashi ƙato?
Kai wallahi kawai dai Allah dai ya ba mu sa'a, ya dube mu ya wuya, saboda ai komai kake aka samu sa'a wani lokacin za ka faɗi.
Wai Bahagon Mai Bulala ma yaushe kai dan ina ne asalinka?
Gaskiya ni dan Jigawa ne, Dutse.
Dan Jigawa, aka yi ka fito a Gurmada?
Wallahi ina ra'ayin Gurmada ne kawai shi yasa, kuma tun ina yaro da na fara a Port Harcourt kawai mai gida na ya mun halacci, ya nuna mun mutunci kawai shine na ga a to ai ina ra'ayin shi, bar kawai na bi inda yake.
Eh, misali mutane suna cewa a daga lokacin da mutanen Jigawa yawancinsu kudawa ne, kai kuma gashi ka fito a Gurmada.
Eh, ai na gaya musu kawai su yi haƙuri da abin da suka gani, dan bare ba faɗa ba ne, neman abinci ne, sana'ar mu ne. Da abin da suka gani kar su garin bana kudu ko wani abu, a ni kawai Gurma da Allah ya riga da ya abinci na a nan yake ko ba haka ba. Shi yasa kawai nake cewa musu su yi haƙuri ko ba haka ba, lokaci ne, wani lokacin ma ba za a yi ba.
Yanzu an ce akwai kishin kishin wai zaka koma kudu, kana shirin koma kudu, me gaske wannan batu?
Eh, gaskiya kwanaki mun je Jigawa da ni da Ɗan Liti, wani damban wani gida da Ɗan Liti ya buɗe. To sai na ga yan uwana suna nuna mun wai dama ba a kudu nake ba. Ina nace musu ai ba kudu nake ba, ni Gurma da nake. Shine ba su ma gane ina ne Gurma ɗan ba, su da arewa suka sani da kudu. A gane shine suka ga mun koma gefe mun tube ni da Dogon Awilo, suka ce wai dama ba a kudu nake ba. Nace wallahi ba a kudu nake ba, Gurma da nake ko ba haka ba. Da kudawan ma ina dan da arewatawa ina yi. Na ga musu shine suka yi ta mamaki, suke nuna wai ko zan koma kudu. Na ce musu a'a kawai ai duk da shekara ta nawa yanzu ina dan ba a Gurma da abin da zan samu Allah ya bani ko ba haka ba. Kuma har yanzu dai muna ci gaba da roƙon Allah, Allah ya buɗa mana, amma ba wani abu ba ne ko ba haka ba. Gurma dan ma da nake ai neman abinci ne, ba faɗa ba ne.
Shekarar ka nawa da fara dambe?
Gaskiya yanzu ina ga za ka kai shekara 4 ko 5 haka.
Da fara dambe.
Eh.
Kai asalinka wani yare ne kai?
Ni wallahi Bahaushe ne, dan gidan mahauta ne ni, a Jigawa nake, Dutse.
Tun kana yaro kake dambe ko kuma dai sai da ka tasa?
Gaskiya sai da dan fara girma na je Fatakwal gurin kakana, kawai sai na gare aikin naman ma dai ga mahauta ga kowa ga yan dambe ana dambe, na ga aikin mahauta ne, nace to ni ma ai shine bar kawai na shiga na uzuri na.
To me baka sha'awa ka shiga harkar dambe?
Gaskiya mai gidana Mai Bulala, saboda gaskiya yana da ƙoƙari ko ba haka ba. Ni kuma kawai na ji ina ra'ayin shi, har ni ma na zo na zama shagon shi, na zo nake yin abin da yake yi ko ba haka ba.
To a ina kuka haɗu da Mai Bulala har ka zama ya zama mai gidanka?
A Fatakwal muka haɗu.
A Fatakwal. To me yasa baka zama Bahagon, ka zama Bahagon Mai Bulala bayan akwai shagonni da yawa?
Akwai shagonnin shi, akwai Dogo, akwai waye. To kawai ni Bahago ne, Bahagon shi ne. Shi ne yake kira na da Bahagon Mai Bulala. To yanzu har sunan ma yana nema ya ta bi na, ana ganin kamar ma ni ne Mai Bulalan. To Mai Bulala daban, Bahagon Mai Bulala daban. Ni ne Bahagon, shi ne Mai Bulala.
Misali Bahagon Mai Bulala, a wannan dambe da kake, ran da ka fara buge Ali Kanin Bello, ka taɓa buge shi ko kuma da wannan bugen da kai shine na farko?
A wannan bugewa ita ce na farko, duka ɗaya ba ƙari.
Eh.
Kawai dai mun yi damba da shi na gasa na African Warriors na waye, duk mun yi damba, yana damba da shi sosai. To kuma shi ma yana sa yana buge ni, amma ni ba wani bugewa bace wata zan damu ba ko ba gaba. Ka ji ciwo a damba shine matsala, amma ka dafa ka tashi ba wani abu ba ne, tunda ba kai kaɗai aka ma ba.
An ce ran da ka buge Ali Kanin Bello sai da ka je kai masa mugun nema kafin ka buge shi. Haka ne?
Wallahi babu wani mugun laima, kawai ni ba ma fa da shi zan yi ba, kawai dai Allah ne ya nuna.
Eh. An ce nemo shi, an ce nemo shi kai.
Eh, yana ganin kaman ko zai huce haushi a kaina, a gane?
Eh.
Kawai na lankafe na mar guda.
Ya lankwashe.
Eh mana.
To yanzu Bahagon Mai Bulala, ran da aka ce yanzu an ƙara sa muku dambe da Ali Kanin Bello, kana shirye za ka yi ko kuma dai akwai shakku?
Eh. Wallahi ina shirye, ina shirye. Ko wannan satin ai a shirye nake, wancan satin da ya wuce aka samu da damban 150 a nan Maraba, kuma bai zo ba, kuma ni shirye nake. Da inda ya zo wallahi ko damban kyauta ne sai an yi.
Eh.
Saboda ai a banza ma muka yi damban bare an sa kuɗi.
To kenan yanzu shakkar da ake zargin cewa tsoron da ake sa kana tsoron Ali Kanin Bello ba gaskiya ba ne?
To wallahi duwan ne ya ce ma ina tsoron sa, wallahi ya yi faɗa ƙarya. Dan wallahi ko kaɗan. Haba mutumin da kama duka ɗaya kana ganin zaka ji tsoron wani, tsoron shi kuma zaka ji.
Eh. Haka ne.
Ka san ya san hannunka.
Eh.
Ai kaga ba magana wai ka ji tsoron sa. Ya dai kawai ya ji tsoron hannun, da ya san ko da wani lokaci kuma yana iya faruwa.
Bahagon Mai Bulala, kowane ɗan dambe akwai wanda yake shakka, akwai kuma wanda ya fi raina.
Eh.
Kai wa kake shakka a harkar dambe?
Ai na a wannan ɓangare kenan.
Ɓangaren kudu da kuma arewa.
A gaskiya ni kowane ɓangare ina da abokanai, ina da mutane gaba gaba, kuma ba tsoro ba ne.
Eh.
Ai dan kaga wani ya ce bai dambar wani, to in ka bincika wani ba tsoro ba ne, wani kuma tsoro ne. To ni kowa ina dambar kowa a arewa, ina dambar kowa a kudu, ko ba haka ba.
Eh.
Amma dai duk wanda ya samu muna nausa, don haka babu wani wanda zan ce wai ina tsoron, a in ka buge ni ni ma zan buge ka, kai ka sani.
Ba wanda kake tsoro, akwai dole zai zama akwai wanda kake shakka, kake jin shakka kama.
Ba wai shakka ba, shakka wace iri?
Eh. Misali a ce kana jin tsoron kai dambe da shi.
A'a, ni wallahi babu wannan a ce wai yanzu gashi ina jin tsoron sa a ɓangaren kudu, waye to ba ma dambar shi.
Eh. Eh.
Ai sai dai in duk kowa su ma arewa muna dambar shi.
Arewa fa. An ce kana jin tsoron Autan Mamman, gaskiya ne?
A ba na buge shi kuma wani tsoron shi zan ji.
Eh. Eh.
A ba na buge shi ya sani, ya san waye.
An ce ɗan yalan tula shi ma kana jin shakkar dambe da shi.
To shi ma na buge shi Kano, na buge shi Abuja nan. To wani tsoron shi ma kuma zan ji.
Eh. Haka ne. Yanzu misali Bahagon Mai Bulala, lokacin da ka fara dambe har ka buge Ali Kanin Bello, ya ka samu kiraye-kiraye a waya?
Eh.
Ka samu wasu kiraye-kiraye a waya cewa ka yi jarumta daga gida?
Eh, gaskiya akwai mutane da yawa wanda sun kira ni har ma sun yi min alheri, sun ɗan tuturo min kuɗi ta ɓangaren ku masu YouTube.
Eh.
Kawai sai dai in ga an bani an ce gashi kai ka ansa ka yi godiya, wane ya turo ma wane wane guri kaza.
Eh.
Kawai to shine nake ansa ina musu godiya. Kawai amma dai bayan wannan akwai wanda kuma suke kira na suke cewa na yi ƙoƙari, sun ji daɗin abin da ya faru. Na ce to suka ce za su gaba da mun addu'a Allah ya ba mu sa'a, na ce a wallahi ba.
Misali daga lokacin da ka yi wannan, ka samu wannan nasara, ka yi tunanin ka daina dambe ko kuma ka yi tunanin a lokacin ma kake tunanin lokacin da ka fara dambe?
Eh. A gaskiya a lokacin na ji ma na fara, a lokacin ma na zama asalin ɗan dambe. Saboda a wannan lokacin kowa so yake ma ya ga waye wannan, yayi wannan ƙaton wannan kisan, ka gane? Mutane da yawa ina zaune ma zan ga an zo ana ta mamaki ana cewa yaron nan ka yi ƙoƙari kaza kaza, na ce to ai waya ma sa'a ce, Allah ya ba mu sa'a.
Haka ne. Bahagon Mai Bulala, ka ce kai ɗan Jigawa ne, kana da aure?
Eh. Gaskiya ban da aure.
Yaushe kake da niyyar yin aure?
Wallahi duk lokacin da Allah ya yi ina shirye.
Amma kana nema ko kuma dai har yanzu baka nema?
Eh, ina nema.
Kana nema?
Eh.
Wace yarinya kake nema?
Wata yarinya ce a garinmu gaskiya.
An sa rana ko kuma da saura?
A'a, ba a sa rana ba dai, ana jira dai duk lokacin da na yi magana za a fara magana saboda iyayenta da iyayena 'yan uwa ne.
To yanzu daga lokacin da aka ce ka yi aure, wane lokaci kake da shirin barin dambe?
Gaskiya ni dai in na yi aure gaskiya ina tunanin ko irin 'yan shekara ɗaya haka ban tunanin zan ƙara ina dambe saboda ina da sana'a a gida, iyayena mahauta ne, in na koma ci gaba da sana'a ta zan.
Ka taɓa samun wani ƙalubale daga gida a ce ka daina dambe ko kuma me yasa ka fara dambe?
Kai wallahi tun da na fara nan har zuwa yanzu uwata da ubana kullum sai dai su ce Allah ya bani sa'a, ba su taɓa ce mun kan na yi ba saboda sun san ai harka ce ta maza ƙarfi ko ba haka ba, kuma sun san ni ma ina da iya daidai gwargwado.
Haka ne. A gidanku akwai wanda yake dambe?
Gaskiya dai babana dai da ya nuna min kaman shi dai ya ɗan yi rayuwa da 'yan dambe, ka gane, kuma amma shi ɓangaren kudu ne ko ba haka ba, don har na ji labarin ma jita jita inda dai ban gani ba ko ba haka ba, an ce shi ma ya yi dambe kuma yana bani abubuwa taimako na damben, ka gane, haka kuma dole na yadda. Don haka
A wannan dambe ka samu duk abin da ya kamata ka samu na ƙaruwa. Kana tunanin in ka haihu ɗanka ya gaje ka?
gaskiya kai ka gane gaskiya wannan kawai ina ganin shi ta wannan sana'a ai ka gane mai ra'ayi shi kana ya faɗan naka ba ya ce bai yi saboda bai ra'ayinta, yana tsoro, yana tsoro, yana iya tsoro yaron ko ka gane.
Eh? Eh. Eh. To me yasa baka so me yasa ɗanka baka so ya gaje ka? Eh.
Amma in dai bai ji tsoro ba, ni wallahi idan ya ce zai yi dambe haka take.
Wannan kara ina kuke samun ta?
Wannan kara sai da ita ake.
Eh,
Amma sai da ita ake muna siya, amma wata ta fi wata kyau.
Amma an ce kuna sa mata ƙaro da kwalba da gaske ne?
Kai, wannan ba komai, wannan ba komai a jikinta.
Amma hannun bayan wannan abu akwai abin da kuke wa hannunku na dafi ko wani abu?
Ana sa turare, ana dan yin mar hayaki, ana dan yin abubuwa da ka sani.
Wanda in kun daki mutum sai ya tafi kenan.
Ba ƙarya, wannan ko baka samu mutum a daidai ba, in ka buga ko hannun ka yaji zai iya faɗuwa, saboda ai ayar Allah ba wasa ba ce.
Wato kana akwai tambaya kenan.
Wai tambaya mana, ai duk wanda ya shigo wannan harkar dole sai ya tsaya ya riƙe Allah da ma'aikin shi da malaman shi.
Yanzu bayan ka buge Alƙalin Bello, waye kake buri kuma kai masa irin kisa irin na Alƙalin Bello?
To gaskiya ni da yanzu da arewa babu wani wanda nake ganin wai ban buge ba ko kuma wanda nake burin na mara nisa. Mutum ɗaya ne nake son in yanzu ta haɗa in ƙara mara Autan Mamma ko yanzu, eh wallahi.
Ka da fushin Autan Mamman kenan.
Eh mana, saboda ni ba wai kuma ni ne nake da fushin shi ba, akwai abokanai na, akwai masu gidaje na wanda duk ya musu abin da bana jin daɗi. Ni bai taɓa buge ni yanda wai zan damu ba ko ba haka ba. Ni kuma na buge shi ko, amma dai kawai ina ganin akwai abokanai na wanda ya kamata yana buge su, don haka ni ma ba zan iya haƙura ba, ina ganin yana buge su.
Wato Wato kullun kana shirya kan.
Dole sai an yi da ni na san. Kullum ina shirye gaskiya inda shi ne.
To masu kallon mu, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Bahagon.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwan.